Bari mu je Abuja, inda Alasan Bala ya duba mana wasu daga cikin shirye-shiryen ƙungiyar Super Eagles da ke wakiltar Najeriya a gasar ta shekarar 2023.
Yayin da ake fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka a Ivory Coast, 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles suna ci gaba da atisaye da zummar ganin a wannan karo sun taho da kofin gasar gida. Kelechi Iheanacho da ke buga a ƙungiyar Leicester da Ahmad Musa da ke taka leda a Turkiyya da Victor Osimhen da ke wasa a Italiya da Alhassan Yusuf da ke wasa a Belgium da kuma Umar Sadiq da ke Real Sociedad a Spaniya suna daga cikin 'yan wasan da aka zaɓo don fafatawa a gasar ta AFCON ta bana. Tuni 'yan wasan da dama suka hallara a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda suke atisaye gabanin isa Ivory Coast domin gasar. Garba Lawal, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Super Eagles, ya ce akwai matakan da suka kamata 'yan wasan su bi wajen ganin sun baiwa mara kunya.
Su 'yan ƙwallon su tabbatar cewa kai wannan tournament ɗin ba yana da muhimmanci, bari mu je mu iya ƙoƙarin mu yi, sai mu bawa Allah sauran. Eh, ku ƙoƙarin ku, sai ku ga me result ɗin zai zo. Ai kuwa duk wanda ya je ko Nijar da suka je wannan katami za su ci ma za su ci ai. Amma dole winner za a samu guda ɗaya ne, ko ba ka ba ne? To kowa zai ci, amma kowa ya je abun shi daidai gwargwado inda ya ga zai iya. To kaga da wannan kaga ba za a samu wani matsala ba. An koyi daidai ƙoƙarin ku, kowa ya kun daidai gwargwado, kowa ya sa ya more commitment. Yan Najeriya ba su damu ba, ba lalle dole, ba dole in ka je wuri sai ka ci ba, amma ya danganci performance ɗinka ne, shi zai sa mutane su appreciate ɗinka.
Shi ma George Abe, wani tsohon ɗan wasan Najeriya, ya ce akwai aiki tuƙuru a gaban masu horas da ƙungiyar ta Super Eagles.
The coaches need to work with the players, find out the qualities of his players, create that
Dole masu horas da 'yan wasan su yi aiki tare da 'yan wasan domin gano inda suka fi ƙarfi da iyawa, domin samar da fahimtar juna da zai taimaka wajen ganin an samu nasara a wasannin da za a buga. Sannan ina da yaƙinin cewa idan muka horas da 'yan wasan suka samar da wata shaida ta musamman, masu kallo daga ko'ina a faɗin duniya za su ga yadda tawagar ta Super Eagles ke ƙoƙarin ganin an sami nasara. Hakan zai sa kowa ya goyi bayan tawagar. Duk da cewa yanzu kan masu kallo ya ragu, amma ina tabbatar da cewa mu 'yan Najeriya ne kuma za mu goyi bayan Najeriya a wannan gasa, ko da akwai matsaloli daga masu horaswa, kamar yadda za mu yi a wannan gasa ta bana.
Coaches, we still come out to support our team, and that will be no different in the 2024 AFCON.
Shekaru 11 kenan rabon da Najeriya ta ɗauki kofin gasar ta AFCON, wanda 'yan ƙasar ke fatan ganin canji, musamman yadda kusan dukkan 'yan wasan daga manyan ƙungiyoyin ƙasashen Turai suka zo. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.